Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi. Hausa Top TV, gidan nishaɗi.
Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, kuma sannunmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Harshe Na. Kuma har yanzu muna nan a cikin littafin nan mai suna Baƙar Saƙa, wanda Fatima Usaini ‘'yan Ladan ta wallafa. Sunana Abdullahi Muhammad Salbas, wanda ni zan ja akala shirin a halin yanzu. A haka ta samu ta kammala girkinta, wani kallo ya ɗora mata wanda ya sa ta wata irin kunya, ta ja da baya tana dariya ƙasa-ƙasa. Suleiman kuwa cewa,
Kwamon da Allah, mu je ki raka ni.
Dariya ta ƙara yi sosai kafin ta bi bayansa su jera. Har bakin gate ɗin gidan ta raka shi, yana ta faman sheƙa mata ɗumi, ita kuma sai faman zuba dariya take. Sai da ya fita daga gidan sannan ta juya ita kuma ta koma cikin kicin. Kai tsaye sashin Momi ta nufa, a bedroom ɗinta ta same ta tsaye a gaban madubi tana sanye da kayan asibiti tana faman shiryawa. Salma kuwa ta tsaya a gefen Momi tana faɗar, "Har kin shirya kenan, Momi?" Ba tare da Momi ta dube ta ba ta ce, "Na shirya, ina abin da na saki?" "Yana kicin," Salma ta faɗa, sannan ta ɗora da faɗar, "Wai Momi, ya Fawaz ya gaya miki yau surukarki za ta zo duba ki? Kuma gashi za ki tafi wurin aiki." Momi ta juyo ta dubi Salma tare da ce mata, "Surukata kuma Salma, ai bai gaya min ba. Lallai na lura yaran nan aure suke so. To shi kuma ina ya samo ta?" Salma ta karkace tare da faɗar, "Ba wata bace Momi, ‘'yar gidan Dr. Jibrin abokin Abba ce." Momi ta ɗora da salati, bakin ta ɗauke da dariya ta ce, "O, yau ni na shiga ɗaka na haɗa da kulozin. Ki ce tsufa ya zo mana tun da na fara surukai. Ƙarfe nawa za ta zo?" Salma ta tsayar da dariya da take ta ce momin nata, "Ƙarfe 5 ya ce za ta zo." Momi ta ce, "Ba damuwa, zan je insha Allah zuwa 4:30 zan dawo." Salma ta amsa da Allah isa. Momi ta ɗauki jakarta tare da mukullin motar ta tafi ce tana faɗar, "Amin Salma diya, kar ki manta ki gyara min bedroom ɗina tare da toilet ɗina, sai na dawo Salma." Salma ta amsa da insha Allah. Momi ta fita, Salma ta soma gyaran ɗakin tare da tattara duk wani abin da ta san ba mazaunin shi bane, tana mayar da shi inda ikamata. Sai da ta gyara ko'ina ta kimsa shi ya ɗau saiti, sannan ta koma ɓangarenta ta sake watsarwa ta fito ta yi sallah azahar, sannan ta kwanta abinta. Misalin ƙarfe 4 na yamma, Salma na falon zama na gidan ta kunna turaren wuta, Fawas na tsaye yana faman yi mata soƙe burutsu. Momi ta yi sallama ta shigo falon hannunta ɗauke da manyan ledoji. Salma cewa ta yi, "Yawa Momi, gara da kika dawo, wallahi kin ga yaya ya matsa wai zuwa za mu asibiti mu ɗauko ki." Momi ta ajiye kayan tana faɗar, "To ai gani na dawo." Ta baje saman kujera tana kallon Salma ta ce, "Tashi ki haɗa min ruwan wanka in ɗan watsa." Salma ta miƙe ta bar Fawaz wanda ya ɗauki mukullin motar Momi yana faɗar,
Momi, bara in je da motar ki na ɗauko ta.
Momi ta ce, "Sai ka dawo." Ya juya ya fice. Sama na fitowa, Momi ta miƙe ta nufi ɓangaren nata, ta bar Salma ta ci gaba da gyare-gyaren falon. Hankalin Salma ya ɗauke akan aikin da take, don haka tamkar daga sama ta jiyo sautin wata fassarar murya na ƙwalla sallama a cikin falon. Cikin masifar tsoro tare da firgita, Salma ta juya don ganin mai irin wannan sallamar.
Wani dargajejen ƙato ta gani tsaye cikin falon. Daga bakin ƙofa yana ta famar raba idanuwa. Tsorata ta yi da ta ga wannan mutum, in badda ya sallama cewa za ta yi ɓarawo ne ya shigo gidan ko kuma ɗan daba. Dogo ne sosai ko mai ƙiba tare cika, fari ne amma shasha duk ya dafar da fatarsa. Don a yanzu haka ma karan sigari ne riƙe a laɓansa. Ga wasu irin manyan idanuwa jawur tamkar garwashin wuta. Kamar yadda hancinsa bai da tsawo, haka ma bakin shi madaidaici ne, bai da girma sosai. Don haka ba za ka kira shi da kyakkyawa ba, haka kuma ba za ka kira shi da mummuna ba kai tsaye.
‘Yan mata Firdausu fa.
Muryar shi ta katse Salma daga kallon ƙurillar da take masa. Haka ta sauke idanuwanta tare da faɗar tana sashinta. Bai tanka mata ba, ya ida ƙarasowa cikin falon yana wani irin tafiyar taƙama, ya zauna ɗaya daga cikin kujerun da ke falon tare da faɗar,
Please go and call her for me.
Wani irin mamakin mutumin ya kama Salma, ta kasa koda ƙwaƙwaran motsi don har a lokacin ba ta gama yarda da mutumin ba. Yana ƙoƙarin sake yin magana ne suka jiyo sautin ƙarar Firdausi a bayansu. Juyawar da Salma za ta yi ta ga Firdausi. Ta yi wani irin tsalle ta makale dargajejen ƙaton tare da faɗar, "La san da zuwa! Wallahi ya Murtala, I'm very surprised. Yaushe ka dawo?"
Yau ɗin nan na dawo da asuba, don haka na cewa Hajiya sai na zo na gan ku tun da an yi biki bana ƙasar.
Hajiya Firdausi ta yi wata irin shewa tana faɗar, "Hehe! Wallahi ka kyauta soja mazan fama, tashi mu shiga daga ciki ga ɓangaren ƙanwarka." Ba musu ya miƙe suka rankaya zuwa ɓangaren nata. Tsabar mamaki Salma daskarewa ta a gurin, ta kasa koda ƙwaƙwaran motsi har sai da ta jiyo muryar yayanta Fawaz a bakin ƙofa, sannan ta yi saurin daidaita nutsuwarta. Juyawa ta yi bakinta ɗauke da fara'a ta nufe su inda ta rungume Zainab tana faɗar, "Oyoyo, you are welcome, Aunty Zainab. Kai sanda zuwa, sannu, shigo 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 daga ciki." Ashe dai da gaske. Fawaz ya harare ta yana faɗar,
A'a da wasa.
Duka dariya suka yi suka rankaya zuwa sashin momi. Nan fa aka fara ɗawainiya da ita, duk da Zainab ba baƙuwa ba ce a wurinsu, amma a yanzu sai suke ganin ta tamkan Zainab ɗin ta bambanta da Zainab ɗin da suka sani. Momi ta yaba da zaɓin Fawaz 100%, domin yarinyar ta haɗa duk wani abu da kowace uwa za ta iya wa ɗanta sha'awar aurenta. Na ɗaya dai tana da kyau don ta sawa a gaban mota ce, sannan tana da ilimin addini, abokan ma yanzu haka digiri ɗinta take haɗawa. Sannan abin da ke burge momi irin alkunyar da 'yar take nunawa a gabanta, don haka momi ta kasa ɓoye jin daɗinta. Sai bayan sallar magariba, Fawaz ya tafi mayar da Zainab gida, wacce momi ta cika ta da kayan arziki cikin wasu manyan jakankuna da ta zo da su. Har bakin mota Salma ta yi musu rakiya, sai da ta ga tafiyarsu sannan ta dawo gida, kai tsaye sashinta ta nufa. Haka rayuwar gidan ta ci gaba da tafiya lafiya. Momi ta karɓi girki, sai dai zama tsakaninta da Abba babu daɗi. Balantana ma iya faɗa, don kuwa maganar arziki ba ta haɗa su. Duk ranar da za ta karɓi girki kuwa haka Abba zai ta haɗe rai. Baya cin abincin gidan, balantana ma har su saran zai zauna a cikinsu. Haka idan momi ta shiga ɓangaren shi za ta ƙarashi 'yan surutanta, yana kallonta ba zai tanka ba. Idan kuma ya gaji ya kwanta ya juya mata baya. Sun momi na damuwa har ta gaji ta rinka ɓoye abin a cikin zuciyarta. Don ta lura Salma da Fawaz suna matuƙar damuwa idan suka ganta cikin halin damuwa. Wannan kenan. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya a yanzu har amarya ta kwashe wata guda a gidan, amma kullum babu canji. Kullum abubuwan ma sai ƙara cuɗewa suke yi. Wani sabon salon ma da Hajiya Firdausu ta gane shine duk dare Falon ƙasan nan ne wurin hirarta ita da Abba, haka za ta zauna ta yi ta wani fi'ili ita kaɗai da shi. Wannan ne tilasta wa Momi da yaranta daina zaman falon, sai dai su ƙunshi a falon Momi ko kuma kowa ya takure a sashin shi. Wannan kenan. Ranar da auren Daɗi ya cika wata 1 da sati 1, Momi na zaune da Fawaz da Salim a falonta bayan sun gama cin abincin dare. Momi ta dubi Fawaz tana faɗar, wai tun jiya rabona da na ga Suleiman a gidan nan, lafiya dai ko? Fawaz ya dariya tare da faɗar,
Momi, ai Salma zaki tambaya.
Momi ta ce, kamar ya? Dariya ya ƙara yi tare da kallon Salma wacce ke jifan shi da harara, sannan ya ce,
Momi, ashe duk tsinken furen da ake a cikin gidan nan baki sani ba?
Dariyar Momi ta kasa ɓoyuwa, ta juya tana kallon Salma ta ce da ita, Ni dai na lura kwanan nan Suleiman bai yawan zama a gidan nan, kuma duk abin da yake da ya gani sai ya daina sakewa.
Haba.
Dariya Momi ta sake yi kafin ta ci gaba da faɗar, Allah na gode maka, idan ka fita ka kira min shi, ko kuma ka ce gobe ya shirya ƙarfe 8 ku je ku kai na asibiti wurin Dr. Ahmad. Sunan shi ya fito a cikin sababbin lecturers ɗin da za a ɗauka aiki waɗanda aka yi wa interview. Fawaz ya ce,
Alhamdulillah, wallahi ƙara ma da sunana bai fito ba, don dama ni kin matsa in bi shi muka tafi wurin interview ɗin, amma ni dama can Allah ya sani ban san aikin koyarwa, dama shi ke ƙaunar teaching.
Momi ta ce da shi, kai da Allah tashi can. A Najeriya yanzu ka samu aikin gwamnati duk karantarsa, ai ka gode wa Allah. Balle lecturing ma da mutane ke neman sa a yanzu ido rufe sun rasa. Fawaz ya mutsa baki kafin ya ce,
Ni dai wallahi ban san shi Momi. Wai ya maganar Abba da ya ce zai buɗe mana kamfani ya ba mu aiki?
Momi ta ɗauke kanta kafin ta ce, kai dai ka ci gaba da yawa mahaifinku addu'a. Amma abin da na lura da shi shine ko sunanku bai ƙauna a kirawo a inda yake, yanzu ransa ya ɓaci. Da haka nake gaya muku, duk aiki da kuka samu a yanzu ku karɓa hannu bibbiyu kafin nan mu ga abin da Allah zai yi a nan gaba. Mun yi da dakta, idan kun je za ka ba shi ₦400,000 ya baka ofis ɗin aikin sojan ruwa. Da haka gobe za ku tafi banki tun da safe ku ciro kuɗin ku kai masa. Dan ya ce zuwa ƙarshen wata za a tura ku yin kwas ɗin wata 4. Shi ma ɗansa ya samo wa ofa ɗin, ya ce shi bai so sai sojan sama. Daɗi ya kwashe Fawaz, ya hau yi wa Momi godiya kamar zai zauce. Salma da ke zaune ta dubi Momi tana faɗar, to wai ni Momi ya maganar karatu na? Abba ya hana ni na je na yi jam, kuma gashi shi bai ƙara yin magana fitar da ni karatu ba. Kafa na je na biyu babu. Momi ta ɗan yi shiru na 'yan wasu daƙiƙu kafin ta ce, ni kaina na fara tunanin nan Salma, sai dai ina ganin tun da yanzu saura sati ɗaya watan azumin Ramadan ya tsaya, mu bari a gama azumin tukunna sai yi mishi magana, kin ji? Salma ta amsa da, to Momi, Allah ya kai mu. Duka suka amsa da amin. Sannan aka dasa wata hirar kuma. Ana gobe daren da za a ɗauki azumi, ko abin da ba a so bai haɗa Momi da Abba ba. Tun daga kayan abinci har zuwa abincin da yake raba makota ɗanye, balle kuma wanda yake ba Momi ta raba wa danginta. Da Momi ma ta yi mishi magana cewa ya shi ma yanzu ta kan shi yake. Ba shi da halin siyan kayan abinci tunda tana aiki ta sanyan da za su yi kawai. Momi dai bata damu ba, ta fidda kuɗi masu yawa ta yi siyayyar kayan azumi wanda za su ci. Da maraice Sama na kwance a falonta, Momi ta sa mai aikinsu ta je ta kira mata Suleiman ya ɗauki kayan azumin Inna Binta mahaifiyar shi. Hakan ba ƙaramin daɗi wa Salma ba, don dama cike take da kishirwar son ganin shi, don rabon da ta sanya sa idanunta yau kusan kwana 3 kenan. Don haka tsam ta miƙe ta ɗauki milk ɗin jallabiya ta ɗora saman ƙananan kayan da ke jikinta, ta ƙara gyara gashin kanta, sannan ta ɗauki gyalen rigarta ta ɗora saman kanta, ta sa sosan fauda, ta ƙara gyara fuskar ta wacce ba ta yi minti 10 da gama yi mata make up ba. Ta ɗauki turare ta ƙara marmatsawa jikinta, sannan ta zira flat shoe ta fice. Cikin nutsuwa ta nufi gidan Inna Binta ɗin, inda gefen zuciyarta yake cike da begen ganin masoyin nata. Da siririyar salamata ta shiga tsakar gidan. Inna Binta wadda ke zaune cikin rumfa tana shafa wa ƙafafuwanta magani, ta amsa sallamar bakinta a washe ta ce, ‘Yar halak, Yanzu nake magana ki cikin zuciyata. Salma ta zauna a gefenta tana faɗar, wallahi kuwa inna na san kin yi jaje na kusan sati ban zo na ganki ba. Inna Binta ta ce, ke dai bari 'yar gidan Abba, ai jiya gidanku na wuni. Hajiya ta ce kun tafi kasuwa ke da Fawas. Ai ko tun jiya da na dawo kin ganin nan tsugunne kafafuwa na ta kwankwasa, sai da na shafa musu magunguna kafin in samu salama. Ina Hajiya? Salma ta ce, tana gida, ina jin mayo ba za ta je aiki ba. Ya Suleiman bai nan ne? Inna Binta ta dubi hanyar zaure kafin ta ce, ina ga yana ɗakinsa, dan yanzu nan ya fito daga wanka, bai daɗe dawowa daga wurin aiki ba. Kin san yau ya fara zuwa, ki leƙa zaure ki mishi magana. Salma ta miƙe tana faɗar, bari in duba shi, dama momi shi ta ce in kirawo shi. Ta yi maganar tana zira takalmanta a ƙafa, sannan ta juya ta nufi hanyar zauren. Tana shiga zauren ta gan shi a tsaye jikin ƙofar ɗakinsa ya haɗe hannuwa a ƙirji, yana kallon hanyar da za ta biyo. Salma kuwa ta yi wani siririn murmushi tana kallon shi, yi mata matuƙar kyau cikin ƙananan kaya. Farar ce mai gajeren hannu, sai blue ɗin jeans. Ƙafar shi na sanye da takalmi slippers na fatar damisa. Ya yi mata matuƙar kyau don dama can Suleiman kyakkyawa ne, baƙi ne madaidaici, amma ba wuluk ba, irin ɗan chocolate color ɗin nan ne. Yana da madaidaicin tsayi tare da cikakken jiki daidai, kallo ɗaya za ka yi mishi ka sanya shi a jerin sahun kyawawa. Duk da kyan nasa ba shahara yayi ba, to amma hakan ba zai hana a kira shi da kyakkyawa ba. Fara'a shi da iya maganar shi kaɗai ta isa ta sa a kira shi da kalar namijin da mata ke rububinsa. Lallai babu abin da zai hana 'yan matan jami'a su kyasa da san shi. Zuciyarta ta raya mata tare da ratsawar wani guntun kishi a zuciyar tata. Cikin ɗan ƙarfin hali Salma ta ɓata fuska cikin shagwaba ta ce da shi, ni wallahi Allah fushi nake da kai, yanzu ashe har ka fara zuwa aiki ko ka gaya mini? Ta ida maganar tata ta da tsare shi da narkakkun idanuwanta. Wani irin abu ne ya ratsa zuciyar Sulaiman yadda ta yi maganar ba ƙaramin narkar mashi da zuciya ta yi ba. Don haka yi wani ɗan matashin murmushi ta da matsowa kusa da ita yana faɗar,
Tuba nake mai dear Salma, wallahi wannan shirin da kika ga nayi yanzu wurinki ne niyyar zuwa. Dan ni kaina kwana biyu da ban ganki ba, wallahi na shiga cikin damuwa. Kin san sabon ma'aikaci, lamarin ba hutu. Yau kusan kwana 3 ina ta ziryan makaranta, sai yau na fara ɗaukar ɗalibai darasi. Don Allah a yi min haƙuri. ‘Yan mata kaina bisa wuya, a yi min afuwa.
Ganin ba ta da niyyar matsawa ya sa Suleiman ya ƙarasa matsawa dab da ita yana faɗar,
Wai fushin me kike da ni ne ma, mai Salma? Haba tawan, kalar Larabawa, kalar Indiyawa. Kin san ban san ganin wannan fushin naki ko? Ki yi haƙuri. Mu tafi mana, ko sai na ɗauke ki.
Ganin da ta ya miƙo hannu tamkar zai ɗauke ta ya sa ta saurin yin gaba tana dariya. Shi ma ya bi bayanta yana taya ta dariyar. Haka suka rankaya zuwa gidan. Zuciyar Salma cike da shauƙin soyayyar yayan nata, wanda take ji zuciyar ta tamkar tafi kowace mace sa'ar masoyi na haƙiƙa. Me santa, me tausayinta, me lallashinta tare da shagwaɓata. Al'amarin gidan nasu kuwa kullum ƙara rikicewa yake, ko da yaushe lamarin ƙara caɓewa yake yi. Don kuwa har ana sauran sati ɗaya sallah, sile biyar da Abba bata shigo gare su ba, da niyyar siyayyar sallah. Da momi ma ta yi ƙarfin halin yi mishi magana, sai ya rufe ta da masifa, ta inda ya shiga ba ta nan yake fita ba, har da haɗa mata da gori, wanda ita kuma ya sa ta rufe ɗaki cikin dare ta sha kukanta har ta gode wa Allah. Sai dai bata bari yaran sun fahimci halin da take ciki ba. Ta cire kuɗi ta basu suka yi siyayyar sallah ₦30,000, sannan ta ƙara musu da kaya kowa kala guda-guda. Salma Swiss Voile, sai Fawaz yadi 10, shi da Suleiman, tunda har yanzu Suleiman bai fara ɗaukar albashi ba sai bayan wata 3 Da fara aiki sannan za a fara biyansa. Sai dai duk yadda Momi ke ƙoƙarin ɓoye abin da ke damunta a ƙarƙashin ranta, sai da abin ya fara cin ƙarfinta. Domin ranar daren sallah ko ƙwayar abinci Abba bai kawo ba, balle ai maganar kayan miya da nama. Alhalin duk ranar daren sallah buhunhunan abinci yake kawowa ta da kwandunan kayan miya tun da safe. Da yamma kuma a yanka ƙatuwar saniya a rarraba rabin naman ga maƙota. Hakan bai hana da safe a yanka kaji sun fi 20 a gidan ba. Amma wannan karan ko fiffike ba a gani ba. Sai da yamma ne mai gadi ya riƙa shigowa da manyan ledojin kaji yana wucewa da su sashin amarya, ta da kwandunan kayan miya da buhunhunan abinci. A lokacin Momi da Salma suna zaune a falon zama, mai ƙunshi na zana wa Salma lalle. Jikin Salma a sanyaye ta riƙa bin mai gadi da kallo. Idanuwanta suka ciko da hawaye, don kuwa ta tana da, ta tana baya. Tana ƙoƙarin magana, Momi ta ɗaga mata hannu alamar kar ta ce komai. Sannan Momi ta miƙe tsam ta shige ɓangarenta saboda yadda zuciyarta ke suya. Sai dai me? Ba ta san ‘ya'yanta sun fahimci halin da take ciki ba, don haka zai ƙara sanya su cikin damuwa, uwa kenan. Sai dai duk da Momi ta yi dabarar tashi, hakan bai hana Salma fahimtar halin da mahaifiyar tata take ciki ba. Wani irin tausayinta ne yake nukurkusarta a cikin zuciyarta. Hawayen da suka ciko a kwarin idanuwanta suka so biyo kumatanta. So mu share hawayen nata ta yi don ka a fahimci halin da take ciki. Da daddare kuma Inna Binta ta lallaɓo ta zo gidan ta kawo Salma irin kayan kwalliyar mata da ta saba bata duk shekara. Sai dai wannan karan abin ya fi na koyaushe saboda tsadaddun kaya ne masu kyan gaske, riga da skirt irin na Indiyawa, sai kuma riga da wando masu masifar kyau tare da wani agogo a cikin ɗan akwatinsa da zoben shi. Sai takalma kala biyu a cikin kwali, guda ɗaya flat da masu tsini, da ganinsu su ma ba ƙaramin tsada ne da su ba. Sai kuma sauran abubuwa da Inna Binta ta saba kawo Salma duk shekara. Momi da ke duba kayan ita da Salma, wadda ta cika da murnar ganin kayan, ta ce, "A inna, kayan da yawa haka?" Inna ce ta cife maganar Momi da cewa, "Wallahi kin ga Suleiman ne ya haɗo da su, wai tun a ƙasar da yake karatu ya siyo mata a matsayin tsaraba, idan sallah ta sai ya bani in kawo mata." Momi ta yi wata dariya wacce ta bayyana gaba ɗaya haƙoranta, sai cewa ta, "A lallai abin na yi ne inna, wannan soyayyar da gaske za a yi." Inna tuni ta sake baki jin maganar Momi, ta tafa hannu tana faɗar, "La ilaha illallahu, wallahi hajiya sai yanzu na gano yaron nan, kin ga na lura ma Salma ta daina zuwa gidanmu sosai tunda Suleiman ya dawo. Kai jama'a." To a nan za mu tsaya ta cikin shirin Harshe Na, inda muke karanta muku ƙayataccen littafin nan mai suna Baƙar Saƙa, wanda Fatima Usaini ‘yan Ladan ta wallafa. Ga masu tambaya, sharhi ko ƙarin haske sai su comment ta shafinmu na Hausa Top TV ko kuma hausatop.com. Ni Abdullahi Muhammad Salbas na shirya na gabatar, nake ce muku bisalam.
Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.